Na ƙasa da ƙasa da ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi da ɗaiɗaikunmu gaba ɗaya, Allah ya yi mana taimako. Mu da muke haɗuwa a wannan masallaci na Juma'a na ɗaya muke nazarin waɗannan littattafai, Allah ya ba mu ikon fahimta, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta, abin da ba mu fahimta ba Allah ya fahimtar da mu. Yau cikin ikon Allah muna 3 ga watan Al-Muharram, wata na ɗaya a cikin jerin watannin Allah subhanahu wata'ala, kuma 1447 bayan hijira, daidai da 28 ga watan 6 2025, kamar yadda ake kadar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Kullum muna magana a cewa akan batun hijira, cewa lallai in an ambaci hijira mu riƙa tuna cewa mecece hijirar, me yasa aka yi ta, me ya faru a yin ta, me aka kafa a Madina bayan an yi hijirar. Wannan yana taimakon mu ƙwarai da gaske mu ƙara gane tauhidi, tunda shekara 13 aka yi kusan haka a Makka ana wa'azin tauhidi kafin kafirai su niyyar kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bashi umarni cewa ya bar garin ya koma Madina. To wannan yana nuna mana abubuwa da yawa. Daga ciki akwai nuna cewa idan ka ce za ka yi wa'azi irin na magabatan, to kai ɗin ma ba sharewa za ka yi ba. Ƙaranci a yi ta zaginka, ƙaranci kenan mai sauƙin, a yi ta zaginka, ana ɓata ka da ɓatunci iri-iri, ko ba haka ba ne? Aha, wasu annabawa an kashe su, wasu an kore su. To al'ulama warasatul anbiya, su malamai magada annabawa ne. In dai za su yi aikin irin na annabawan su kwaikwaya, to fa ƙayar da ta soki annabawan sai ta soke su. Muna tare jama'a? Kuma inda abin yake kuma shi wa'azin dole ne. Eh, inda ka sani ba, Allah in ka ƙi ka yi wa Allah laifi. Koyar da jama'a idan ka sani ka ƙi, ka yi wa Allah laifi. To kuma ba wanda bai sani ba, sai dai sanin wani ya ɗara na wani, ko ba ka ba ne? To idan ka san abin da mutum bai sani ba, to kai ne malam, sai ka gwada masa wannan abin da ka sani din shi bai sani ba. Haka karatu yake, haka ilimi yake. A musulunci ba a ƙure ilimi. Ko a tsare-tsaren bature ma, ai wani farfesan iya gaban wani, haka ne ko ba haka ba ne? Wani farfesan shine malamin wani farfesan, kuma duk kwas ɗaya, ilimin iri ɗaya, amma ɗaya farfesan ya yadda cewa wancan farfesan malaminsa ne. Jama'a, haka ne? Allah taimake mu. Saboda haka ilmu tauhid, in muka tuna hijira, to mu tuna ilmu tauhid. To muna cikin bayanai na arkanul iman, kuma ina ga mun yi abubuwa da yawa a ciki. Daga ciki akwai tauhidul uluhiyya. Za a tashi to kamar yadda ka faɗa. Na biyu, bayan mun yi tauhidin rububiyya, tauhidin rububiyya tauhidi ne da yake nuna cewa wajibi kowa ya yi imani cewa komai na Allah ne, da lafiya da ciwo, da mulki da rashin mulki, da talauci da wadata, Da ‘ya'ya da rashinsu, da samu da rashi, da ruwa da fari, da damana da rani, da iska da bazara, duk na waye? Shi ne rububiyya kenan. Ka yadda Allah ne mai yin wannan, kuma ka yadda cewa Allah ne mai kashewa, mai rayawa. To wannan ba zai sa mutum ya zama musulmi ba. Kowa ya yadda da wannan, har arnan ma. Amma arnan zai je asibiti gaida mara lafiya, bai ce Allah ya sawaƙe ba. Ko suna cewa wani gunki ko Yesu ya sawaƙe? Suna ce Allah ya sawaƙe ko? Aha, ashe wannan kowa ya yarda da shi. Yanzu abin da ake nema a gun musulmi, bayan ya yarda cewa Allah ne mai komai, to tun da shi ne mai yin komai, to mai yin komai ɗin shi ya cancanta ka bauta masa, ba wanda baya yin komai ba. Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu? Wanda yake halitta yayi daidai da wanda baya yin halitta? Shi yasa muke cewa da muka yadda cewa wanda ya kirkiri abu ya kamata a yadda cewa shi ya san yadda zai gyara abin in ya ɓaci, kuma sai ya sa maka manual a cikin abin, ko waya ko wata na'ura, sai a ce in za ka buɗe ga yadda za ka yi, in za ka ƙara volume ga yadda za ka yi, in za ka rage ga yadda za ka yi, in za ka rufe ga yadda za ka yi. Haka ne? Saboda me? Saboda wanda ya yi abin yana so abin ya yi ƙarko. Kai ma da ka saya kana so ya yi me? Ya yi ƙarko. To in dai haka ne, mun yarda da wannan ko ba mu yarda ba, jama'a? Kuma duk abin da ka saya, idan ka bi shawarar wanda ya ƙirƙiro shi ya ƙera shi, sai ka daɗe kana morar sa fiye da wanda bai bi shawararsu ba. Haka ne? To in mun yadda da wannan, jama'a, wa ya yi mu? Wa yake raya mu? Wa yake kashewa? Wa yake arzutawa? Wa yake talautawa? Duk abin da ka sani shi yake yi. To in mun yadda shi ya halicce mu, shi yake sarrafa mu, to mu yadda mana mu karɓi dokokinsa, manual ɗinsa, manual ɗin Allah. In za ka rayu ka yi kaza, in ka zama baligi ka fara kaza, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi hajji in kana da wadata, ka yi zakka, ka yi kaza, ka yi kaza. Ba shi ne manual ɗin Allah ba? To muna bin manual ɗin Allah? To idan mun bi manual ɗin wayar da ka saya da na'urar da ka saya, kana bin manual, to dole kuma ka bi manual ɗin wanda ya halicce mu fiye da manual ɗin wayar da ka saya. An zo an samu sola, dama akwai sola a can, muka ɗauko muka dawo da ita nan, suka ƙaƙƙara abubuwa. Na ce to yanzu a nemo waɗanda suka sa solar. Na nemo su, na ce ina mutanen gidan duka, da yara da manya, kowa ya zo, za a shiga aji, za a yi karatu. Na ce ku nuna mana yadda za a yi in lantarki ne, idan sola ce, in za a kashe, in za a kunna, in aka ji akwai matsala, menene alamar matsalar, kuma ya za a yi maganin matsalar, menene yake karewa, kuma ya ake gane ya kare, in ya kare ya za a ƙara in ana ƙarawa. Suka zo suka ce wai ba su taɓa ganin mutum iri na ba wai. Na ce ni ma ban taɓa ganin mutum irin ku ba. Ah, Ni da ban san kan abu ba, kun zo kuma makala mutanen gida, ku ba kwa nan, ba da ku za mu kwana ba, ba sai na tambaye ku yadda za a yi ba. Na ce kowa ya zo ya koya, ‘ya'yan gidan kowa ya zo ya sa ido, suka gama. Na ce to a sake komawa daga farko, a sake ɗaukowa. Na ce karatu ma ina koya mutane maimaita musu nake yi, ko ba na maimaita muku karatu? Tambaya nake yi, ina maimaita muku karatu? To na ce a maimaita min koyan wannan sola ɗin, sake maimaitawa. Na ce biyu ba kyau sai uku, sake maimaitawa sau uku. Inna Allaha witrun yuhibbul witra, sake maimaitawa. Na yi tambayoyi, na yi tambayoyi, na yi tambayoyi, aka ba da amsa. Na ce akwai masu tambaya a cikin ku da aka koya wa darasin da ni da muka koya yanzu? Ka ce sun gane. Me yasa na yi haka? Don wanda ya sa abin ba shi ya ƙera ba, amma shi ya hahaɗa, ya hahaɗa, ya hahaɗa, ya fi mu sanin abin. To idan dai ɗan adam za ka ba shi wannan daraja, ka yadda ba ka iya ba, kai jahilin abin ne, ka ce zo ka koya min kuma ka biya shi. To ai wallahi manual ɗin Allah ya fi cancanta mu bi. Allah sa muna tare. Allah sa muna tare. Manual ɗin Allah binsa shine zaman lafiyar duniya. Rashin bin manual ɗin Allah shine tashin hankalin duniya, wallahi. In ban da zaluncin duniya, kai kayi abu ka ce ni kuma kai in. To me yasa kai kayi? Wai shi a tunaninsa shi yana da hankali, kai kuma da ya hana ka baka da hankali. In kai zaka ɓata ko zaka yi amfani da abin da rashin hankalin da kake da shi. Wataƙila kuma a cikin waɗanda suke amfani da abin akwai mashaya giya, sai hankalinsu ya ɓata suke amfani da abin. To ka taɓa ganin mai shan giya ya fi wanda baya shan hankali? To zalunci kenan iri-iri mal. Allah taimake mu. To tauhidul uluhiyya ma'anahu al-i'tiqadul jazimu, ƙuduri a zuci yanke, ba taraddudi, ba tababa, jazim. Wal iqrarul kamil. Idan an itikadi a zuci ne, ba wanda zai ga itikadinka, in mai kyau ne in mummuna ne, sai dai ya ji bakinka. Idan wani ya kulla cewa zai bauta wa shehi, ya za ka gane in ba ka ga bautar ba? Ya yi niyya, ya ce in ya je masallaci kaza ɗariƙar Tijjaniya zai yi, kai za ka gano haka? Saboda me? Saboda yana zuci, ba za ka gane ba. Sai ce maka wal iqraru al kamilu, da furuci cikakke. Idan ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafin ka faɗa, idan mutum ba musulmi ba ne, in yi niyyar shiga musulunci, ai yayi niyya a zuciyarsa ko? Shi yasa ma ya taho gun malami kaza ko a masallaci ya ce a koya mun musulunci ko a bani kalmar shahada, ai yayi niyya a zuciyarsa. To amma ba za mu ce ya shiga musulunci ba don ba mu ji bakinsa ba. Saboda haka ƙudurin zuci sai ya haɗu da furucin baki. Muna ji jama'a? To shi kansa furucin bakin sai ya dace da aiki da gaɓoɓi. Da mutum zai kula zuciyarsa ya yi niyan shiga musulunci, ya zo ya ce ya shiga musuluncin, sannan ya ƙi sallah, ya ƙi azumi, ya ƙi zakka, ya ƙi haji, komai aka ce ya yi ya ƙi.
To ina musuluncin nasa? Ashe sai an kulla zuci, sai an faɗa a harshe, sai an yi aiki da gaɓoɓi. Sannan da ƙudurawa a zuciyan, da faɗa a harshen, da aiki da gaɓoɓin, duk ba su da amfani sai sun dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kirkirowa kai, komai kyakkyawan niyyarka, Allah baya so. Komai furucin bakinka, komai aikin gabarka. A mutum zai ce shi sallar Juma'a raka'a huɗu zai yi, to Allah baya so. Ai dai huɗu ta huɗu yawa ko? To Allah baya so, ba haka ya ce kai ba. Muna ji jama'a? Sannan da ƙudurin zuci, da maganar baki, da aikin gaɓoɓi, da dacewa da sunna ɗin, ka yi yadda ake so haka yi. To Allah baya so sai ka yi don Allah ɗin. Yanzu gashi ka zo ka yi sallah mai kyau, amma abin da ya sa ka yi ƙira'a mai kyau, makharijul huruf cikakku, sifatul huruf cikakku, taswiyatul mudud, idghami, izhari, ikhfa'i, iqlabi, waye, ahkam, duka zo da su daidai. Sai aka ce, ya aka yi kai wannan karatu? Aka ce, ai don na ga akwai mutane kusa da ni, shi yasa na yi don su ji. Ya yi don Allah? Idan ya je ɗakinsa zai yi daga shi sai Allah, sai ya yi wa Allah karatu biri-biri, tunda Allah ne kawai yake jinsa, tunda ba kowa, sai ya yi biri-biri. Me yasa baka tsaya ka yi mai kyau? Bai ce, ai ba kowa a kusa da ni. To wannan Allah yana son wannan aikin? Jama'a, muna tare ko ba ma tare? Wannan wuri tsaya sosai jama'a mu fahimce shi. Wal i'tirafu tam bi anna Allah ta'ala huwa al-ilahu al-haq wahda, da kuma furuci cikakke cewa Allah shine abin bauta na gaskiya shi kadai. In ka ce la ilaha illallah, babu sarki sai Allah, akwai sauran magana. Da ba a faɗa jama'a, babu sarki sai Allah. Sarakunan garin ku fa da yawa ga sunan. A'a, al'ilahu al-ma'budu al-ma'aluhu, abun bauta ɗin suna nan da yawa. An bautawa rana, an bautawa wata, wasu har yanzu suna yi, an bautawa sama, an bautawa tauraro, an bautawa ruwa, ana bautawa hadda buli ake bauta da maciji da saniya. Ɗan adam mai hankali ba zai na bautawa biri, biri kuma. To da bautawa biri ba gara bautawa kurege ba? Ai kurege ta'adinsa bai kai na biri ba. To, amma tunda abun bauta da yawa, sai aka ce alhaqqo, na gaskiyar. Yana akwai na ƙarya? A Ka'aba kafin zuwan musulunci akwai gumaka 360 a Ka'aba. Kowace ƙabila tana da Allahnta. Ma'ana tana da wanda ta ɗauka cewa shine mai bayarwa, shine mai hanawa. In za a yi tafiya ko za a yi wani biki, aure za a yi ko tafiya za a yi ko harkar kasuwanci ko harka ta rayuwa, sai an tambayi gunki. Gunki ya ce aje a yi, shikenan. To kaga ashe abun bauta da yawa. To amma alhaqqo, al'ilahu alhaqqo, abun bauta na gaskiyar kuma wahdahu, shi kadai. Abubuwan bauta na ƙarya Ba wanda ya san iyakacin sai Allah. Saboda haka dukkansu a zubar, na gaskiyar kawai za a bautawa, shine wa Allah. La ilaha ghairuhu, ba abin bauta sai shi. Duk manzannin Allah, annabawan Allah gaba ɗaya bauta ta Allah suka yi shi kadai, tun daga kan Annabi Nuh alayhi salatu wassalam da ya shekara 950 yana wa'azi, yana cewa: "Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an yatiyahum azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin." Yace an i'budullaha wattaquhu wa ati'un. Haka annaban suka ta. Jama'a, muna tare? Wala ma'budu siwahu, kuma ba abin bauta waninsa. Abin bauta na gaskiya babu, amma abin bauta na ƙarya akwai da yawa ma. Almustahiqu lil ibada, abin bauta na gaskiya wanda ya cancanci a bauta masa, to babu sai Allah. Amma abin bauta na ƙarya wanda ana bauta masa bai cancanta ba, ba mu san iyakacinsu ba. Wal khudu'i, wanda ya cancanci a kaskantar da kai gare shi. Wa ta'a al mutlaqa, da kuma biyayya saki ba kaidi. Mecece biyayya saki ba kaidi? Allah ya ce: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ya ku masu imani, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba bin Allah, bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzo ya bi Allah. Don abin ba kashi biyu ba ne, ka bauta wa Allah kuma annabi ya kawo nasa daban da na Allah shi ma ka yi. A'a, in ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine ya san abin da Allah yake so. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ka ce musu, in kuna son Allah ku bi ni, in kuna son Allah ku bi ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni na san abin da Allah yake so. Da aka aiko da Qur'anin, watso shi aka yi kowa ya ɗiba, mai rabo ka ɗiba, ko kuwa mutum ɗaya aka tattara aka dunkula aka bashi? Mutum ɗaya. Saboda haka wanda aka bashin nan sai ka je ka koya gunsa. Sahabban sun koya, sun koyar da na bayansu, su ma sun koyar da na bayansu, har abin ya iso gare mu. Muna tare? Mutlaqa, saki ba kaidi. Amma biyayya ta ɗan adam sai da kaidi, sai da kaidi. Alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bil ma'siyah. Fa idha umira bil ma'siyah fala sam'a wala ta'a. Wajibi akan mutum musulmi ya ji ya bi umarnin Allah da umarnin manzo sallallahu alaihi wasallama fima ahabba wa kariha, ko ka so ko ka ki, matuƙar ba a yi maka umarni da sabon Allah ba. In aka yi maka umarni da sabon Allah, ba di ba bi. Kaga kenan biyayya da zaka yi wa wani ba mutlaka ba ce, muƙayyada ce. Sai ya zama kaza sannan ka bi shi, in bai zama kaza ba kar ka bi shi. Wanda ya zo ya ce maka ka saba wa Allah, ya za ka yadda ka bi shi? Ba za ka bi shi ba. Amma wanda ya ce maka ka yi sallah lokacin sallah ya yi, Kayi kaza, kayi kaza, ya ta faɗa maka umarnin Allah. Ai idan ka bi shi, bin ka da ka yi masa ai bin Allah ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Wa kullu ma'budin siwahu batilun. Duk abin bauta da ba Allah ba ɓatacce ne. Duk abin da aka bautawa ba Allah ba, to wannan bautar Allah baya son ta. Wal bara'atu minhum jami'an, kuma wajibi ne a barranta da dukkan abin bauta gaba ɗayan su, da Lata da Uzza da Manata da Hubal da waye, duk gumakan nan, da rana ana bauta mata, da wata, masu bauta wa maciji da kurege da biri, masu bauta wa ruwa, masu bauta wa saniya. Muna tare? Ai huwa ifradullahi jalla wa ala. In baka san abin da aka yi bayani a baya ba, abin da ake nufi kaɗai ta Allah mai girma da ɗaukaka, shi kaɗai, wahdahu la sharika la, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya, bi jami'i anwa'il ibada adh-dhahira wal batina, qawlan wa fi'la, da dukkan nau'in ibada. Nau'in ibada kuma suna nan da yawa, za mu gansu a gaba, ta fili da ta ɓoye. Akwai ibadar fili, akwai ta ɓoye. Kaga ai sallah a fili ake yi ko? An fi so ma ka zo ka yi a cikin mutane ka samu jam'i. Haka idan mutum ya zo yin zakka, ai dole wani ya sani, tunda ai wani zai baiwa, ko a ɓoye ake yi ta ma. Amma ikhlasi a zuci, tauhidi, kaɗaita Allah, rukunan imanin nan guda shida, duk waɗannan zuciyarka ce za ta ƙudura. Kuna ji jama'a? Kenan da na ɓoyen da na bayyana duk dole ne a ƙudura shi, ƙaulan wa amalan, na magana da na aiki. Wa ikhlasu dini lahu, tsarkake addini ga Allah subhanahu wataala. Za ka yi sallah don Allah, za ka yi azumi don Allah, za ka yi zakka don Allah, za ka je haji don Allah. Kar ka je haji don a canja maka suna, a ce Alhaji. Eh, a ce Alhaji. In ba ce maka Alhaji ba, ka riƙa bata rai. Kana ga wanda bai je ba an ce masa Malam Mudi, kai ma da ka je an ce maka Malam Mudi. To me damuwar? Hajjin in kai karɓaɓɓe, Allah ya karɓa. Hajjin mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Wa an la yusrafa shay'un min hali ghairi Allah tabaraka wa ta'ala. Kar a juya kowane nau'i na ibada sai ga Allah maɗaukaki, wanda yake mai girma maɗaukaki. Kar a, ma'ana kar a sarrafa, kar a kai wata ibada kowace iri ce sai ga Allah. Ba a bautar iyaye, ba a bautar ƙasa. Kalmomin wasu suna fitowa da rashin sani, ai wane yana bautar ƙasa. Ba a bauta ƙasa. Uwa da uba ma da suka haife ka, Allah bai ce ka bauta musu ba. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, sai ce me? Wa bil walidaini ihsana. Allah ya hukunta kar ku bauta kowa sai shi, amma uwa da uba ku kyautata musu. Bai ce ku bauta musu ba. Kuna ji? Saboda haka duk wata ibada da mutum zai yi, ya yi ta don Allah, kas-salati was-siyami waz-zakati wal-hajj wad-du'a. Haka addu'a, kar ka je ka roƙi wani Allah, ka ce zai baka, zai biya ma bukatunka. A'a, ka roƙi mai bayarwa, shine Allah. In neman tsari ne, ka nemi tsarin wanda yake tsarewa, shine Allah.
Allah ka tsare ni daga sharrin kaza, wa min sharri hasidin idha hasad, wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Misali, muna ji jama'a, ba a yin addu'a a ce shehi ya kai ka gun Allah. Shehi in masanin addini ne, abin da zai yi ya nuna maka yadda Allah yake so. In kai kaza kai kaza, Allah yana son haka, zai karɓi addu'arka, sai ya barka. Muna tare? Wal isti'ana, in zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Wannan isti'ana, ka nemo taimakon mutumin da ya mutu tun shekara 7 da suka wuce, misali, Shehu ka agazan, Shehu ka taimaken, na shiga damuwa. Shi kuma ga can a kabari bai hana kansa mutuwa ba, amma kana ce ya taimake ka. Amma wannan bai hana mutum yana kusa da kai, ji Allah taimake ni ka ɗora min kayan nan, taimake ni ka tura min hoton nan, taimake ni ka yi min kaza. Wannan shari'a ta yarda da wannan. Amma ka kira wanda ba shi da iko kuma baya tare da kai, wataƙila ya daɗe da mutuwa, ka ce waye maka kaza, wannan ba daidai ba. Wal istighatha, da agaji, wannan ma an fi. Mutum yana cikin mota ta yi tangal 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 a da, sai ka ji ana ta ambatan Shehu, ko ba ka ba ne? Kuma kowa da shehun garinsu. An ce wani mai laruran kuturta, irin masu kuncin nan, mota ana tana tangal-tangal za ta faɗi, yana "Shehu, Shehu a agazan, Shehu a agazan." Mota ta sai ya kwara, sai ce kai bari ma shehun ya bari, o shehun ya bari ta faɗi, ta faɗi kamar ba nisa. Allah sauwaƙe. Duk jahilci ne, mutane suna mai da ɗan adam su bayi sifar Allah, ba daidai ba ne. Wal isti'aza, za ka nemi tsarin Allah, za ka nemi tsari, kar ka ce ya faka-faka ya ilu, ka ce sunan aljani ne, ai wannan aljani in ka kira shi, haɓa in kana neman lafiya ka tambaye shi. Yan bori, wai za a hau bori a yi wa mara lafiya magani, wai idan mai borin ya ambaci wannan mai ciwon, wai aljani ne ya ambata, zai ba shi lafiya. Ƙarya ne. Wa idza maridtu wa huwa yashfin. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya ce idan na yi ciwo Allah ne mai warkar da ni. In na yi ciwo wa yake warkar da ni? Wa huwa yashfin. Jama'a muna tare? To, da yake waɗannan suna neman bayanai da yawa, kuma gaskiya na so in yi bayanan, kuma akwai bayanan da nake so in yi, shi mai wucewa ne. Za mu tsaya a nan, insha Allah ta'ala idan muka zo za mu kamo daga inda ya kamata a kama, kuma a ci gaba da yardar Allah. Abin da nake so in yi magana a kai ɗin shine abin da na fara magana a kai, maganar hijira. Hijira tana koya mana darussa masu yawa. Kusan na yi bayanin nan a masallaci kafin zuwan Imam na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki Abubakar sun tafi hijira tare, sun zauna a kogon Saur kwana 3, Asma'u tana kai musu abinci a ɓoye, har ma suna tsoron kar kafirai su gansu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san hanyar Madina ba daga Makka. Abdullahi ibn Urayqit Shine ya nuna musu hanya, suka ɗauke shi haya ko ƙwadago ya nuna musu hanya. Aka tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tafiya, suna tafiya. Wanda ya je Makka ko Madina tsakanin nan dai ka ga hanyar yadda take, kuma ka tuna cewa ba da mota ba, ba da jirgin sama ba. Suka tafi, suka isa Quba. Da aka je Quba aka yi zango. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya assasa masallaci na Quba kafin ya bar Quba. Ya ci gaba, ya sauka a Madina, aka tarye shi da murna da farin ciki, don kafin nan ma da yawa sun yi imani da shi, sun samu labari. Ya sauka, taguwarsa ta yi gurfana a kusa da gidan Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, a filin wasu marayu su biyu da suke ƙarƙashin As'ad ibn Zurara. Waɗannan marayu suka ce za su ba da filin kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za mu saya, ba za mu karɓi kyauta ba. An sayi filin dirhami 10 ko dinari 10 gwargwadon riwaya. Sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shi ya biya kuɗin. Ka ci gaba da aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zage damtse, ya ja kafar wando, aka dinga aiki da shi, aikin gayya. Aka gina masallaci. A nan ma darussa dai masu yawa. Bai ce a gina masa gida ba, bai ce a gina masa shago ba, bai ce a gina masa ofis ba. Ya ce ina ɗakin Allah tukun. Sai aka fara yi. Aka samu wannan ya zauna, aka ce sai mu'akhat bainal muhajirin wal ansar, kama hannun muhajiri da ansari, a ce daga yau kun zama ƴan uwa. Don shi muhajiri ya ba ƴan uwansa a Makka, ba ansari kuma ya samu bako, sai ce kun zama ƴan uwa yau. Abdurrahman ibn Auf aka sanya shi suka yi abuta da ɗan Makka da ɗan Madina. Shi ɗan Makka ne daga Makka. Ce ma mu je, mata na biyu ka zaɓi ɗaya, in sake ta sai ta yi idda sai ka aura. Zan raba jari na biyu in baka rabi, zan raba gona biyu in baka rabi. In kai ne karɓa za ka yi, ai kyauta aka baka ku. Amma Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, akwai hikima a ciki. Yace barakallahu fi ahlika wa malik, Allah ya maka albarka a dukiyarka da iyalanka. Bana so, dulluni ala suqi, nuna min kasuwa. Abdurrahman ibn Auf ya tafi kasuwa, aka nuna masa kasuwa, ya kasuwanci. Bai daɗe ba sai gashi da ƙunshi a hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce ai na yi aure ne. Za da al'adar in sun yi aure sai su yi ƙunshi lalle. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce barakallahu fika aw lim walau bishati, kaje kai walima koda da akuya ne. Abubuwan da muke koya a nan ya jama'a, mutanen da tsakanin Makka da Madina kilomita 400, kilomita 400, da ƙaramar mota za a yi awa 4, da bas awa 6. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san hanyar ba. Ta ai ba shi kaɗai ne bai san, ai duk yawancin mutanen Madina ai ba san, mutanen Makka ba san hanyar Madina ba, mutanen Madina ba san hanyar Makka ba. Sai da aka nemi mai nuna musu hanya. Amma aka zo aka haɗa su yan uwantaka. Har ma da farko suna gadon juna, sai da ayar gado ta sauka aka daina gado saboda hijira. Wannan yana nuna mana cewa idan muka bi manual na Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, za a yi fada tsakanin wancan gari da wancan gari. Ina tambaya, za a yi fada tsakanin gari kaza da gari kaza? Saboda me? Saboda waɗancan 'yan garin suna noma, waɗancan 'yan garin su kuma kiwo suke yi. Za su zo su manoma su tare gun kiwo, ko kuma makiyaya Su cinye amfanin gona, za a yi haka? In an manual ɗin nan na Allah, tunda an haɗa sun zama ‘yan uwa, har gadon juna suke yi. To kaga duk waɗannan kame-kame da ake yi, wallahi in ba manual ɗin Allah aka bi ba, an dinga kenan. An kafa kwamiti, an cire kuɗi tiriliyon kaza, an yi kaza, an yi kaza, abu bai gyaru ba. An yi kaza, an kafa hukuma, an yi kaza, bai yiwu ba. Ai ba zai yiwu ba sai an bi na Allah. Al-muslim akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwa. Da aka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam abu na uku da yayi shine alwasiqa, wato agreement tsakanin musulmai da Yahudawan Madina, Banu Kainuka, Banu Nadir da me waɗannan kashin Yahudawa kashi uku a Madina. Aka yi agreement da su a zauna lafiya. Kaga kenan ba kenan cewa tunda ba addinin mu ɗaya ba dole in yaƙe ka, ko tunda sana'ata ba irin taka ba ce, kai kiwo ka zaɓa, ni kuma noma na zaɓa, saboda haka sai a yi yaƙi. Duk babu wannan. Wanda ba musulmi ba su zauna tare da musulmi lafiya, amma za su riƙa biyan kuɗi don ana gadin su, ana ba su kayan more rayuwa, za su biya, za su riƙa biyan kuɗi. To abin da nake so in kai mu a nan shine, don muka bi wannan koyarwa ta hijira, to za mu koyi abubuwa da yawa a rayuwarmu. Ba za mu samu matsala tsakanin anguwa da anguwa ba. Kai, anguwa ɗaya ma, wai tsallaken hanya na wuri kaza da tsallaken hanya na wuri kaza ana yaƙi. Yara ba, wai ana ɗaukan amarya, wai ana ɗaukan amarya. Ku ba ku nemi auren 'yar anguwarku ba, wani daga wata anguwa ya zo ya nema, aka yadda da shi, aka aurar masa. Wai ba za a zo a ɗau amaryar ba. Sai yaya? To ba za a ɗau amaryar ba, sai yaƙi. Hauka. Saboda haka ba za a yi wannan ba, balle a ce tsakanin ƙaramar hukuma da ƙaramar hukuma, balle a ce tsakanin jiha da jiha, balle a ce tsakanin ƙasa da ƙasa, balle a ce tsakanin ƙabila kaza da ƙabila kaza ana yaƙi. Wanne ne ba a yi a cikin waɗanda na faɗa ɗin? Kowane ana yi? To wallahi maganin abin a tsaye a koma manual ɗin Allah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hijiran nan, darussa ne masu yawa a ciki. Kuma da ya koma Madina ɗin, ya samu Yahudawa suna azumi ranar 9 ga watan, ranar 10 ga watan Almuharram ɗin. Sai ya ce wannan fa, ya ce a, suka ce a, ai su godiya suke yi wa Allah da ya tserar da su daga sharrin Fir'auna da yake kashe su. Saboda haka Allah ya halakar da shi a ruwa, shi yasa suke gode wa Allah suke yin azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mu muka fi cancanta mu koyi da Musa fiye da ku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta yin azumi ranar 10 ga wata na Al-Muharram, kuma ya ci gaba da yi, ya yi umarni da a yi. Ina kankare kurakurai na shekara guda, ba na Arfa ne shekara biyu, da na gaba da na baya, mana Ashura shekara guda, kurakurai, kurakurai. To sannan ranar 9 ga wata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ishtul qadima la asumanna tasi'a. Idan Allah ya raya ni nan gaba, 9 ga watan ma zan yi azumi kuma zan yi 10. Dan Yahudawa rana ɗaya suke yi, to mu saba musu. To mu yi Tasu'a da Ashura, mu yi 9 ga wata, mu yi 10 ga wata. Amma na 10 ga watan ya fi ƙarfi, amma dukan suna ne. Kuna ji jama'a? To saboda haka mun ga kafin Juma'a wannan kwanakin za su zo. Saboda haka Mu yi amfani da wannan dama. Ba rana ce ta baƙin ciki ba wai an kashe Husaini. Eh, an kashe Husaini lalle. Sahabban nan nawa aka kashe? Wannan khulafa wal arba din malamai suna ce duk kashe su aka yi. Da wanda aka kashe shi da guba, sai da aka yi shi da wuka. Sahabban nan khulafa wal arba'a. To wasu na ce banda Abubakar, amma idan kun duba abin nan wasu bayanai na malamai suna ta da Abubakar. A je a duba. Kuna ji? Amma Umar kan Uthman, Ali, dukkansu wannan ittifaƙin kashe su aka yi. To idan har an kashe Aliyin baban Husainin, ba a yi baƙin ciki ba, ba a doki jiki da sarƙa, an sari jiki da adda ba, sai a kashe ɗansa? Da ɗa da uba wa ya fi? Sannan in ba su yadda da Abubakar ba, ba su yadda da Umar ba kenan, ba su yadda da Usman ba, to Aliyu ma kashe shi aka yi. Sannan shuhada Uhud na mutum 70 a Uhud sun yi shahada, kuma kowa ya je Madina zai je ya gago. Yace rana aka ware ta bakin cikin wannan? Ko kun taba ji an ce ranan bakin cikin ƴan Uhudu? Ba an ce in mun je musu addu'a ba, in muna daga nan ma za mu iya musu addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yadda za a yi ziyarar kabari din. Ku nema ma kanku gafara, yaghfiru Allahu lana wa lakum. Assalamu alaikum ya ahlad diyar min almu'minina wal muslimin. Inna yaghfir wa inna insha Allah bikum lahiqun, yaghfiru Allahu lana wa lakum. Haka ake ziyarar kabari a garinku, haka ake yi a Madina, haka ake a ko'ina. Wannan ita ziyara ta maqbara ash-shar'iyya. Tana da ziyara bid'iyya, tana da ziyara shirkiyya. Akwai shirkiya, aka je ka ce mai kabarin ya baka wasu dokoki na Allah ka yi, yana mutu yana kabari. Ya ce ai yayi mafarki an ce ayi kaza. Akwai bid'iyya kuma da bai kai shirka ba da sauransu. To za ka ga ranar 10 ga wata ɗin wai an kashe, na'am, an kashe Sayyidina Hussein a Karbala. Amma idan ka tuna an kashe wani bawan Allah, addu'a za ka yi masa Allah ya gafarta masa, ko kuma zuwa za ka yi ka sa baƙaƙen kaya? Ka zo kana kewaye gari kana zagi. Kuma sahabban nan sun yi saɓani tsakaninsu. Malaman shari'a da suka zo kan saɓanin sahabbai suka ce wal kaffu amma shajara bainahum. Abin da ya faru tsakaninsu mu kame, kar mu ɓata kowa. Ka ce dukkansu kowa ya yi ne don laliban gaskiya. To idan kana laliban gaskiya, baki kai kuskure ka ce fari ne, wancan fari wajen laliban gaskiya ya kuskure ya ce baki ne, waye mai laifi a cikinsu? Ba da gangan suka yi ba. Haka malaman suna suka ce a yi da su. Muna tare? Saboda haka ‘ya'ya da yara da ɗalibai a faɗa musu a ajujuwa kar su yadda su shiga wannan ruɗu da kwamacala. Yara suna taɓata ma bayan ma bid'a ce ɗin ai ta cikiya a rediyo, an ɗebe su, an yi wuri kaza da su, ana ta nema. ‘Ya'yan ne sun mana yawa ko ba ma so ne? Oho. Eh, wasu sun musu yawa fa. In ɗanka guda ɗaya ne ko biyu, ba ka dinga rini ta yake nan ba. Amma ka samu guda 9, 10, 15, 40, In mutum baya bin Allah ba sai ya ce kowa ya shiga duniya ba ya je nemo tuwo. Wanda yake faruwa ga wasu iyayen, Allah ya ɗora maka komai kai za ka yi musu. To waɗannan sahabbai, Umar radiyallahu anhu, Abu Lu'lu al-Fairuz al-Farisi, ɗan Iran ne, ya kai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana sallar asuba, soka masa wuka. Yanzu wanda yayi wannan aikin bai kamata a riƙa tunawa ba, in tunawa ce, in shari'a ce, in ma meye ne, ai ya fi wancan. Sayyidina Usman Ibn Affan, an ce shi ma Abdullahi ibn Saba, shi ma al-Yahudi, ya ba Yahudi, ya kashe shi. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, shi ma Abdurrahman ibn Muljam al-Khariji, ba khawariji, dan tawaye ga hukuma. Al-khuruj shine yi wa hukuma tawaye. Haka waɗannan sahabbai al-khulafa'u suka tafi, amma duk ba a damu ba da kashe su. Ga waɗanda kafirai zalla ƙarara a Uhudu aka kashe mutum 70 sanannu manya-manyan sahabbai, amma ba a damu da wannan ba. To kasan suna cewa wai sai na Abubakar ɗin ya yi ridda, a'udhu billahi. Umar ɗin ma ridda ya yi, Usman ɗin ma ridda ya yi, duk sun bar musulunci sai ‘yan kaɗan. Ka ce ba su yatsun hannu ba. Irin sun Maƙida da Ibn Aswad, Salman al-Farisi da sauransu, ‘yan kaɗan su ne kawai suka sauran. Da ridda ya yi, da ridda suka yi, ya za a binne su kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina fa? Ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba kaɗan, ga kabarin Umar, ba kun je kun gani ba? Duk da ba wai shiga za ka yi ka gani ba, amma ai ga shi na an yi rubutu. Kuma kana karanta tun a nan, assalamu alayka ya rasulullah. Idan ka ci gaba kaɗan taku ɗaya, assalamu alayka ya Ababakar Siddiq, ya thani ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. In kai gaba kaɗan Umar, assalamu alayka ya Umar Faruq, kaza kaza. Haka aka yi fa, haka suke. Ya sun yi ridda za a binne su a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma ittifaqin sahabbai ba wanda ya ce kar a yi. Da ba mu samu rubuce-rubuce an yi ta ɗauki ba daɗi. Kuma mun sani ko a garinku makabartar arna daban, makabartar musulmi daban, ko ɗaya ce? Allah taimake mu. To wannan shine abin da nake so dama in tsallako saboda lokaci. Allah taimake mu. Kuma sunayen watannin nan lallai tun daga al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, Jumada al-Ula, Jumada al-Ukhra, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Kar wata ran a sa, barin ce, karin ce jarraba, a sa kuɗi ɗan adam, tsakanin ɗan adam, a ce naira 100,000, a rufe ƙofofin nan duka, na waje kar ya shigo, na ciki kar ya fita. Wanda duk ya karanto su guda 12 ga 100,000. Eh? A yi ta yi, ana ta yi, ana ta yi, wani ya zo ya karanto su duka amma a hargitse, ce to baka ci ba. Hakan baka ci ba, na faɗe su duka, amma ya ce amma a hargitse ka faɗe su. Jeranto su, kana ce ɗaya, bakwai, 10, ba a faɗan ƙirgi haka. Allah ya sa wata ran wani ya zo yi wannan, ko sau ɗaya ma, ko dubu goma goma.
Wanda suka faɗa a ce Allah an ba ku sadaka, wanda suka kasa faɗa a ce a je a koma islamiyya. Sarkin Zazzau ya ce a koma islamiyya jama'a. Ya sai ahalari, ya ce dai fadawa a rarraba musu ahalari, ya ce a koma islamiyya. Allah taimake mu. Na ga kun fi ni gajiya, ko ba ka ba? Alhamdulillah, Allah taimake mu. Shawarar
Komai yana tafiya daidai da abin da aka yi shi. Wannan Kitabut Tauhid ɗin iyakan daban-daban darasi wanda kowa ya kamata ya dinga sauraron sa. Amma in har ana samun littafin da yake hannunka, ko da wata rana ne sa ɗaukar shi a yi lancin don sayan sa ajiye wancan. Domin abin yana tafiya ma ruwan ba daidai ba. Wani lokaci za ka warware mana wata kalma da su mana lamba 10 ko na lamba 8 ne. Gaba
Ba sai ku dan buɗe takun ba?
Sai ya tafi ba daidai ba.
Ba za ta buɗu ba ne sufanar?
Don karatu ma babu shi. Wani kuma sai a hakan za a cikin namu ba ya tafiya daidai.
Akwai wani littafi da muka sa a gida na tauhidi bayan mun gama al'usulul thalatha. Shawarci yan uwa ɗalibai da muke yi bayan sallar asuba. To aka faɗi littafin, wannan littafi da muka taɓa sawa a nan na Sheikh Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan, akwai ashi a nan, kuma ni na siyo su lokacin. Sai aka yi ittifaki aka fara, ni dama ina da shi, aka zo na fara karanta, aka nema, aka nema, aka rasa. Kuna ji? Wataƙila hanya zan baku. Aka nema, aka nema, aka rasa. Sai nace to yanzu fi sabilillah ku inda da gaske muke yi neman ilimi fa a zamanin da ba kowa yake da littafi ba. Idan ka zo gun malami ka ce kana so a koya maka risala, sai malami ya ɗauko kwafin risala ya baka ka je kwakwafa da hannunka, wataƙila iya babi kaza ko iya fasali kaza, kafin ka gama kuma ka sake baka. Da haka ka yi karatun risala kuma kana da kwafin risala. Na ce a da fa haka aka yi karatun nan, amma yanzu za ku zauna in kai da kaɗai ku sai dai ku ji. Idan akwai inda ba ku iya ganewa, wataƙila da littafin ne a hannunku za ku ɗan yi alama ko ku ɗan yi wani bayani da fensil, duk babu wannan. In ce ku sake dabara. Aka sake aikawa Kano aka rasa, sai wani daga cikinsu ya ce a bashi littafin. Aka je aka bayi littafin, ya je ya yiwo kofis, ba duka littafin ba, wataƙila daga baya za a samu, ya rarraba wa wasu bayin Allah, ya rarraba, ya rarraba. Wataƙila wannan irin nawan kwabo da kwabo ya yi wuya, don a Madina, a Makka aka bani. To idan ya yi wuyar samu haka, tun da littafin yana da muhimmanci ƙwarai, wani ya yi irin haka mana don cin. To yanzu dai ga hanya nan, ku zaɓi yadda kuke gani ta fi muku. Na tabbata wani zai iya yin hoto ɗin kuma zai iya yawa wani ma, ko? Kuma na tabbata wanda duk kai sai littafi ka bashi, to in yi karatun ladan hadda kai a ciki, sadaka jariya ne. To ga shawara nan ta rage naku. Alhamdulillah.